Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci, takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
To, ita kuwa nata ɓangaren Yabi, mahaifiyar Hamisu, tun da rayuwarta ta fara turawa a gidan ɗan nata Hamisu, haka ta juri zaman da gaba ɗayansa babu daɗi. Lantana da yaran gidan ne suke kiranta da Baba Yabi, ita kuwa Asabe da ta san wace ce ainihin Yabi, babu wata girmamawa da take mata bare tausayawa. Haka Baba Yabi ta ci gaba da rayuwar gidan Hamisu, ga yanayin makanta da ta samu, ga ƙarfinta yana ƙarewa kullum. A nan ta ga bambanci a bayyane tsakanin rayuwar Hamisu da ta Auwalu. Ta yi da na sani sosai, wanda kuma bai mata rana ba. Ta ji ina ma a ce ta bari shi ma Hamisu an kai shi makaranta a wancan lokaci da mahaifinsa ya yi ta fama da ita. Da ta ji wahala da ƙunci na gidan Hamisu, gashi yanzu abinci ma ba kullum yake siya mata ba. Wannan ya sa ta so komawa Bungudu gidan Auwalu, amma idan ta tuna matsayinta a wajen al'ummar Bungudu, sai ta ƙara jin ƙuna da kunya da shiga fatan nesanta rayuwarta da Bungudu. Zuwa lokacin da rashin arziki na matan Hamisu ya fara shafar Baba Yabi, tuni ita ma kuwa ta shiga nuna musu ba fa ƙyala ba ce ita ma, domin duk da jikin da ta ji, rashin ilimi bai ba ta damar mantawa da wasu ɗabi'un ba, musamman yanzu da take makauniya. Hakan ya sa ta ƙara zama mai yawan faɗa, ga rainuwa da rashin godiya, ga hantara da ruwan zagi da baƙaƙen maganganu a bakin Baba Yabi. A kwana a tashi da Baba Yabi ta ji zafin rayuwar gidan Hamisu ya ishe ta, sai ta yi nufin fara fita bara ko Allah zai ta ta riƙa samun sadaka. Haka kuwa aka yi. Ta samu wani yaro daga maƙotansu suka fara zuwa yawon bara da shi. Cikin sa'a kuwa ta fara wannan yawon bara, kullum idan sun fita za su samo sadaka, ta zo ta sayi abin da take so wanda za ta ci. A kwana a tashi ta fara jin daɗin wannan bara, sai ta mai da hankali a kanta sosai. To fa daga nan ne wannan bara ta Baba Yabi ta samo asali. To wannan shi ne irin rayuwar Baba Yabi a baya, na abin da ta aikata da kuma yadda ta girbi abin da ta shuka, da kuma rayuwar ɗanta Hamisu da ta iyalansa, da yadda sharrin zina yake bin jininsa har yau. Allah ka tsare mu da aikata aikin da na sani, kuma ya Allah ka tsare mu da aikata zina, ka nesanta mu daga ita. Amin. To, lokacin da Baba Yabi ta mayar da hankali sosai kan bara, kuma idan ba ku manta ba, ta yi yara da yawa, har ta yi yawon bara da Kulwa. A bayan rabuwarsu da Kulwa kuma ta fara fita da Talle. Bayan Talle kuwa, a nan ta saduda ta fidda tsammani da kowane yaro, saboda abin da Talle ya aikata mata, wanda ta sha azabar da ta kusa sallama da duniya. Barkanmu da dawowa daga dogon tunanin rayuwar baya. To, yanzu kuma za mu ɗora bayan mun tsahirta. Mu je zuwa. To, bayan da Baba Yabi ta samu lafiya jikinta ya yi ƙwari, bayan dogon lokaci da ta ɗauka ba ta yawon bara, sakamakon abin da Talle ya aikata mata, ya zama sai dai ta fito bakin titi ta zauna. In Allah ya kawo mai bata ta samu, sai ta ji rashin daɗin hakan saboda a baya ta saba samo kuɗi masu yawa idan sun fita kasuwa yawon bara. Yanzu kuwa ko kaso 1 cikin 10 ba ta samu. Wannan ya sa ta shiga tunanin wanda za ta samu ya riƙa yi mata jagora zuwa yawon bara. Ta bincika ba ta samu wanda ya kwanta mata ba.
Domin yanzu a tsorace take da yaran saboda abubuwan da suka faru a baya. Da ƙarshe Baba Yabi ta yanke shawarar zuwa Bungudu ta ɗauko yaro daga cikin 'ya'yan Auwalu, wato jikokinta, domin shi ma tuni ya fara tara yara da matarsa. Amma ko a wannan lokaci Baba Yabi ba ta iya zuwa Bungudu ba, domin ta fidda tsammanin zuwa har bayan rayuwarta. Da haka ta sa Hamisu, duk da baya son wannan tafiya, amma haka ta takura har sai da ya yarda ya je. Ta ɗauko kuɗin mota ta bashi akan ya je ya ɗauko mata ɗan da zai riƙa yi mata jagora cikin 'ya'yan Auwalu. Duk da a wannan lokaci bata san kowa cikin 'ya'yan Auwalun ba. Ko da Hamisu ya sauka a Bungudu ya shaida wa ɗan uwansa Auwalu maganar mahaifiyarsu Baba Yabi, Auwalu ya cika da mamaki, musamman yadda Hamisu ya bashi labarin rayuwar gidansa tsakaninsa da iyalansa, da kuma rayuwar da Baba Yabi take yi, har abubuwan da suka faru tsakaninta da 'ya'yansa da suka yi mata jagora. Babu abin da Hamisu ya ɓoye masa, sai da ya bayyana masa komai. Auwalu ya shiga ƙunci sosai da wannan buƙata ta mahaifiyarsu, ya rasa yadda zai tunkari matarsa Hajara da wannan zance, saboda yara uku suka haifa. Babban ɗansa wanda ya ci sunan kakansa, wato Yusuf, mahaifinsa Auwalu, wanda suke kiransa da Malam, sai ƙanwarsa Maimuna da suke kira da Munau, sai kuma ƙaramarsu Balkisu. Malam yana makaranta yana karatu, Munau kuwa ita ke taya mahaifiyarta da aikace-aikace, domin a halin yanzu ta zama budurwa sosai, ta kai lokacin tsayawa da samari, ita kuwa Bilkisu yanzu take tasowa. Tun bayan auren Auwalu da Hajara, farin ciki ya mamaye tsakaninsu, ta cike masa gurbin tsohuwar matarsa Habiba da ya rasa a baya. Zama suke cikin kwanciyar hankali, soyayya da nutsuwa. Duk da Hajara ba ta tsallake maganarsa, to amma ya ji nauyin tunkararta da wannan buƙata, ba kuma ita ba ma. A yanzu Munau yake tausayawa, shin idan ta tafi wace irin rayuwa za ta yi a gidan Hamisu? Domin ya tabbatar babu mai kulawa da ita bare ta samu gata na tarbiyya. Idan ya ba da ita to ya sani banda yawo babu abin da za ta riƙa yi. Duk da a wannan lokacin ta samu abubuwa da yawa na ilimin addini, ga ta da nutsuwa da kamun kai, saboda babu yadda Auwalu ya iya. Dole a haka ya samu Hajara ya sanar da ita buƙatar mahaifiyarsa Baba Yabi, kamar yadda ya yi tsammani daga kyakkyawan halayya na matar tasa. Ko kaɗan Hajara ba ta yi masa musu ba, duk da ya fahimci ta ji zafin abin, amma ba ta nuna ba. Domin yadda take yi masa bayani ta ce, "To mai gida, yanzu ni ai ba zan ƙi wannan abu ba. Munau dai ina ƙaunarta, ita ce babbar 'ya mace gare mu, ina yi mata fatan rayuwa mai kyau. Amma mahaifiyarka ita ce ta nemi wannan abu, biyayya gare ta kuma wajibi ne, don haka mu bar wa Allah komai. A duk inda Munau take, shi zai kula da ita." Tana wannan bayani ba ta kai ƙarshe ba sai ga hawaye na zubowa a fuskarta. Tun tana ƙoƙarin ɓoyewa har suka yi ƙarfi ta yadda ba za ta iya ɓoye kukan da ya ciko mata ba. Auwalu ya ce, "Ki yi haƙuri Hajara, ni kaina na ji zafi da wannan abu, domin yarinya mace kamar Munau a ce za ta riƙa yawon bara babban barazana ne ga rayuwarta, ko a nan bare kuma babban birni irin Kano. Kamata a kula da ita ta ƙara samun ilimi da tarbiyya har zuwa lokacin da miji zai zo mata. Amma kamar yadda kika faɗa, mahaifiyata ce, ba zan iya bijire mata ba." Duk yadda yake cike da fargabar wannan lamari da kuma makomar 'yar tasu, amma babu yadda zai yi tunda mahaifiyarsa ce ta yi masa izini. Da haka ba zai iya yi mata gardama ba, domin shi da abin da ya mallaka duk tana da iko a kansu. Abin da ya sanya a ransa kenan, sannan ya yi addu'a ya dogara da Ubangiji yana faɗin, "Ya Allah, kai ka ce mu yarda da kowace ƙaddara da ta same mu, mai kyau ko mara kyau.
Allah ka sa wannan lamari ya zama kyakkyawar ƙaddara ga Maimuna. Ya Allah, ka ba ta kariya, ka inganta rayuwarta a duk inda take. Haka suka zaunar da Munau, suka yi mata nasiha sosai akan ta kula da kanta, ta zama kamammiya, sannan ta girmama duk wanda ta haɗu da shi, ta mai da hankali ga sallah duk halin da take ciki idan ta same ta, sannan ta tsare kima da mutuncinta na 'ya mace. To masu sauraro, za mu kwana nan, sai kuma mun haɗa episode na gaba.